Assalamu alaikum warahmatullah. Jama'a, please, let's normalize clapping for others while they win in this life. Even if it looks like we are not winning in that aspect. I cannot understand how society is making it looks like it's not possible for someone to just love you naturally to the maximum level. I can't understand. The same thing you want to see your man do, your brother is now doing it for another woman and you are annoyed, you are provoked, you are jealous. It's not possible. She must have charmed him. Asiri ne, blah blah blah. So does it mean one cannot love his partner naturally? Ni ban gane ba. A ce yanzu ba za ka so mace saboda Allah ba. Sai a ce ai asiri ta mai, bla bla bla, gashi nan sun sa gaba ya tare a gindinta. A nawa kike son ya tare? Ba auren ta yi ba? Kaza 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 kaza, bla bla bla, ai dama san ba na Allah da Annabi ba ne, saboda kuɗin shi take son shi. Ke ki je ki auri wani saboda talaucin shi mana, in talaucin abin so ne. Like, mu dinga tsarkake zuciyarmu, ba yi ba ne. Ba yi ba ne wallahi. Ba dan Allah take son shi ba, bla bla bla, gashi nan ai asiri ne, sun dage yanzu da shi suke kuɗi, mu muka sha wahala da shi. Ke yanzu burin ki baki da problem idan har da shi da ita za su sha wahala. Ke problem ɗinki yanzu shine ai kun sha wahala da shi tare, yanzu wata ta zo tana jin daɗi. Allah na gode maka. Kai jama'a, ki bacin ranki kenan. Ba za a yi soyayya ba yanzu arewa, ba za ka so mace dan Allah ba, ka mata bauta da kyau, ka kyautata mata, sai a ce wai asiri ne, tsafi ne soyayya, wai sai kiyayya ta shiga tsakaninta da ƴan uwanka da abokananka. Haba jama'a, yanzu kana son ka nuna ma mace soyayya har kana tsoro a ranka, ranka na ɗarɗar, wai kana ɗan ɓoye wani abu saboda kawai kar a ce ka mata maka ka san baki kuma soyayya. Daga haka sai su fara matan asiri ko wani abu, a je lahira kuma a shiga wuta. Da Allah mu dinga gaya mu kanmu gaskiya. Ya ta ina ma za mu ga alkhairi? Zuciya bai da kyau. On the other hand kuma, abokanai da ƙawaye, wai ku yanzu attention kuke nema ga wanda suka yi aure. Wance ai wance ko kula mutane yanzu bata cika yi ba, biki ma bata cika ita, ga daɗi miji, daɗi miji kike ma faɗa a zaune. Miji dama miji bai da daɗi ne? Ki je ki nemi naki mijin, in naki bai da daɗi sai ki je ku dinga damba da shi. Ita ta ji daɗin nata, ta zauna lafiya. Kawai ke daɗi miji, matsalan ki kenan, daɗi miji ba kar ta so shi, kar ta mai biyayya. Ai biyayya take mai gani take yanzu ya ma fi babanta, ina ruwanki? Wai har wata ma da rashin kunya ta nemi ta zake ta gaya maki wai wance ki fa ba a hankali, kin san namiji ba dan goyo ba ne, ka a gan kwarar ba dan goyo ba ne. Kina nufin iyayenmu da suka goya mu ba su da hankali kenan, ko kuma asarar baya suka goya maka mu haka? Abokanai, wani fa yanzu fa ya fa daina zaman majalisa fa, shi ga daɗi aure, aure ga daɗi aure, yanzu aure ma sai an maimaita mana cewa yana da daɗi. Jama'a, mu dinga gaya mu kanmu gaskiya dan Allah. Let's live this life happily. Let's have positive mind. Shine za mu ji daɗin rayuwa. Mu daina ma juna wannan bakin cikin. Za mu iya son juna, za a yi soyayya fi sabilillahi. Mutum zai so mutum saboda Allah. Kawai kana son mutum, kana son shi. In kaga wani matar shi na son shi kamar hauka, don Allah ku dinga musu addu'a. Idan kaga wani na son matar tana son mijinta kamar ta haɗiye shi, ku dinga musu addu'a. Rabo ne, in Allah ya kawo zai kawo naki, zai kawo naka, za a maka. Ma mu daina zuwa muna muna nama juna zato.